Barkanmu da kasancewa da ku a wannan sabon bidiyon. Yau za mu nuna muku da za ku yi verification na phone number ku a cikin wannan account na Pi Network. A ga wanda ba su yi danna mana subscribe ba, ku taimaka ku danna mana subscribe a channel, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryen. Muna da roƙon da ku rinƙa danna mana liking a bidiyon mu domin yana ba mu ƙarfin gwiwan ci gaba da samun sabon bidiyo. Nan za ka zo ka danna in za ka yi verification na account ɗinka na Pi Network. Verification na da matuƙar muhimmanci, ka zo ka danna wannan gurin. Kana danna wannan gurin zai kawo ka guri kamar haka. Domin kun ga gashi nan yanzu phone number ban verification ba, Facebook ɗin ma ba mu yi verifying ba. So kuma lallai sai ka yi verification na phone number ka da kafin ka samu daman cire coins ɗinka a lokacin da aka fara cirewa. Kai tsaye sai ka zo ka danna wannan guri da aka sa verify. So wasu za su danna kawo su nan su rasa ya za su yi. Za ka ga an sa US da kuma start, ka danna domin ka yi, ko ka danna start ɗin ma sai ka ga ba zai yi ba. So ba nan za ka danna ba, wannan gurin za ka zo ka danna kamar yadda kuke gani. Kana danna wannan gurin, kun ga zai kawo ma guri kamar haka. Da farko ga phone number waya da kuka gani, +1 6 5 waya da gashi nan dai number waya American hakan nan. So wannan number ita za ka kwafa. In ka kwafi wannan number, sai ka je ka yi saving ɗinta a wayanka, ka sa mata suna da za ka gane. Domin da ita ne za ka yi verification account ɗinka. Sai ka danna kamar haka, sai ka danna copy. In ka yi copy, sai ka je ka yi saving ɗinta a cikin wayanka. Ya zamana in ka zo verification kuma layin da ka buɗe Pi Network ɗin ya zamana yana cikin wayanka. Ya zamana shi ne a cikin wayanka. Mun riga mun kwafi wannan number, sai ka zo kwafi wannan nambobi guda huɗun. Bayan ka je ka yi saving ɗin number wayanka, sai ka kwafe su haka. Bayan ka saving ɗin waccan number kenan, sai ka kwafi wannan nambobi guda huɗun ɗin. Idan ka kwafi nambobi guda huɗun nan, za ka je ka tura ma saƙo, za ka je ka tura saƙo kamar haka. Za ka zo cikin message ɗinka. In ka zo cikin message ɗinka, sai ka zo ka danna, ka tabbatar layin da za ka tura saƙo ya zamana akwai kuɗi a ciki, kuma ya zamana shine layin da ka rijistan Pi Network ɗinka. Sai mu yi search. Yanzu ga number nan mun yi saving ɗinta, kun ga mun danno ta ta fito a can. Sai ka zo sai ka zaɓi layin da ka yi rijistan Pi Network ɗinka da shi, ya zamana layin akwai kuɗi a ciki don suna cajin ₦20. Sai ka yi pasting ɗin wannan nambobi da ka kwafo guda huɗun ɗin. So kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu mun saving ɗin, mun pasting ɗin wannan nambobi guda huɗun. Kawai sai mu tura text ɗin akan namban wayan da muka buɗe Pi Network ɗinmu. Gashi mun tura, gashi text ɗin ya tafi, an caje mu ₦20 a cikin wannan layin. Ina ƙara faɗa maka, tabbatar da layin da za ka tura wannan saƙo ya zama da shi kai rijista. Bayan ka danna, sai ka dawo cikin account ɗinka na Pi Network kamar yadda kuke gani. Kana danna, sai ka zo ka danna wannan gurin bayan ka tura message. Ka tabbatar ka tura message ɗin kafin ka danna wannan gurin. So yanzu gashi kamar yadda kuke gani, account ɗinmu ya riga ya yi verifying, phone number mu ta riga ta yi verification. Idan muka koma yanzu, za ku kalla ya sa mana good, shaidan cewa mun yi verifying na phone number mu. To ta wannan hanyar ne za ka yi verifying na phone number ka. Ina ƙara faɗa maka, tabbatar layin da za ka verifying ɗin akwai kuɗi a layin, kuma kuɗin ba wai baka juya katin ba. Wannan kuma inda ake verifying na Facebook ne. Shi ma za mu kawo muku bidiyon da za ku yi verifying na Facebook. Domin kada bidiyon ya tsawo shi yasa ba mu haɗa muku su ba. Insha Allah za mu kawo muku bidiyon da za ku yi verifying na Facebook. Kun kalla yanzu ya sa mana phone number verifying, gashi nan yayi good, ya sa mana good. Za kuma za ku kalle shi kamar yadda na Facebook ɗin nan yake, haka yake. So wannan shine hanyar da ake verifying na phone number. To kuma in ka riga kai register, kar ku manta dai ku rinƙa yawan shiga kuna danna mining duk bayan 24 hours. Duk bayan 24 hours za ka rinƙa dannawa. Idan har 24 hours ya wuce da dannawanka baka sake ka kuma ka danna abin nan, mining naka zai tsaya, account ɗinka zai tsaya da samun Pi Network da kake yi. Kuma hakan ɗin gaskiya ba ƙaramin ci baya ba ne a gare ka, domin za ka yi ta asaran wannan Pi Network ɗin kana rasa shi. Yana da kyau idan har ka riga ka yi register ya zamana kana yawan hawa kana dannawa. Wanda za mu ajiye muku link ɗin da za ku shiga ku yi register na Pi Network. Idan wannan shine farkon kallon bidiyon ka, za mu bar muku link ɗin a description da za ku yi register Pi Network ɗinku. Sannan akwai bidiyon da muka yi kuma akan yadda za ka bi hanyoyin da za ka bi ka yi register, shi ma za mu bar muku. Idan kuka duba daga nan, kun ga wannan duk wanda suka yi register ta ƙasan mu ne, ta ƙasan link ɗin. To kun kalla gashi wasu sun daddanna suna mining, wasu kuma ba sa mining. Gaskiya wanda duk ba sa yin mining na account ɗin su suka bar shi ya zama abun nan baya mining na Pi Network ɗin nan, gaskiya su account ɗinsu zai zama na kullum yana baya, yana baya ne. So yana da kyau idan kai register ka rinƙa dagewa kana hawa duk bayan 24 hours. Kawai abun da za ka yi, kana kunna datan wayanka ka danna wannan mining ɗin ya fara yi, shi kenan. Ka ga dama za ka kashe datan wayanka, sai.
Sai gobe in Allah kai mu, daidai lokacin da ka danna, sai ka sake kunna datan ka je ka ci gaba da mining ɗinka. A nan muka zo mu ƙarshen bidiyon, da fatan wannan bidiyon ya burge ku. Insha Allah za mu kawo muku bidiyo akan yadda za ku verify na.